Domin samun fatawoyin Malam Jafar masu ilmantarwa da amfanarwa, ku danna subscribe ma wannan tasha namu.
Ka duba jami'an tsaro, kana zaune a Sokoto a yi maka transfer Maiduguri, ko daga Maiduguri a kai ka Sokoto. Idan an kai ka Sokoto nan ba dangi iya babu nawa ba, kana da mace ɗaya da ya'ya bakwai, ba ruwan kowa da inda zaka zauna, kai dai ka je ka yi reporting a Sokoto rana kaza ga watan kaza. Ba haka ake musu ba. Sannan bindigogin su irin dogaye, rabi itace rabi ƙarfe, tun wanda turawan mulkin mallaka suka bar mana. Dan girman Allah, ya za a yi tsaro ta wannan hanyar? Su kuma yan fashi da manya-manyan makamai, ta ya za a yi harkar tsaro a irin wannan yanayi? Ga wahala, ga ba su da ingantaccen tsarin a kiwace lafiyar 'ya'yansu, ba wanda ɗansa yake da future. Shi kanshi ya riga san haka, ya kalli ɗansa yana jin tausayinsa, bai ci bai sha, ballantana ilimi, ballantana kiwon lafiya. Ya za a yi tsaro ta wannan harkar? Sannan kuma akwai kuɗin, ba wai babu ba, amma waɗansu mutane sun mayar da su nasu su kaɗai. Lahira akwai bayani, Ubangiji ba zai ƙyale waɗannan al'amuransa tafi a haka ba. Lalle ranar tashin kiyama sai an yi ƙididdiga, abinda ka ɗauka da abinda ya ɗauka da abinda suka ɗauka da abinda kuka ɗauka. Wallahi tallahi sai mutum ya yi bayani a gaban Allah ranar tashin kiyama. Babu yanda za a yi wuce a haka, ba zai taɓa yiwuwa bai wuce a haka. Kar ka ɗauka ka ci bulis, kar ka ɗauka duk abin da ka samu ka samu a maho. Ba wani nan, akwai kiyama tana nan tana jiran ka, tana nan tana jira na, tana nan tana jiran mu duka. Kowa za a yi masa sakamako gwargwadon irin aikinsa. Aljaza'u min jinsil amal. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Amma mugun tanadi da waɗansu daga cikin 'yan siyasa suke a yanzu na 2007 ɗin, abin yana da ban tsoro. Jami'an tsaro sun fi kowa sanin wannan. Abinda kawai zaka ja hankalin mai hankali, ka ja tunanin mai tunani a kai, shine ya ji tsoron Allah, ya tana zai koma ga Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle mutum zai koma ga Ubangiji. Dukiya ko mai ka mallaka ba za ta hana ka mutuwa ba, mulki ba zai hana ka mutuwa ba, za ka mutu kuma Ubangiji ta Allah zai rayuwa ranar tashin To duk mai hankali da ya tuna haka, to sai lissafi, ya san irin wanda ya lalo Don wannan jirgin ruwa ne da ba zai kai ka gaci ba.
Sun halin da muke hali ne hali ba a taɓa shiga irin wannan hali ba, da talauci da wahala da fatara. Sannan kuma ga kuɗi da yawa.
Amma.